Lokaci. Har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Fatoma, wanda shahararriyar marubuciya Nana Mira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Jawad ne ya tafi wajen ta kai tsaye, shi kuwa Imad dakatar da shi yayi da hannunsa, kuma har sannan bai daina kallon ta ba. A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Yanda ka san wani zaki haka yake tafiya toward direction ɗin inda take tsaye. Sosai bugun zuciyarta ya ƙaru, tsananin fargaba da tashin hankali su ne cikin idanuwanta. Tabbas ta yi nadamar zuwa gidan Adda da ta yi ta yi wannan kwanaki ba tare da ta sanar da shi ba. Hucin mutum da ta ji ya sa ta tabbatar ya zo gabanta. Rintse idanuwanta ta yi, ta tsuguna kan ƙafafunta tana haɗe hannayenta biyu alamar roƙo. Hannunta Imad ya kamo, bai ce komai ba, ya koma cikin gida. Da sauri Jawad ya bi bayansa. Bai gan shi ba a falon, hakan ya sa ya tsaya nan yana zagaye a falon. Shi kuwa Imad master bedroom ɗinsa ya buɗe, ya zura ta, sannan ya mayar da ƙofa ya rufe. Cikin sanyin murya Jawad yake cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka yi mata hukunci mai tsanani please." Lokaci na shigewa. Gaba Imad ya yi, Jawad ya bi bayansa, don dama ya san ba lallai ya ɗauki abin da zai faɗa masa ba. Har suka je gidan mai martaba suka dawo, Imad bai ce komai ba, kuma ba za ka taɓa gane halin da yake ciki ba, don kai tsaye ba za ka ce ransa a ɓace yake ba, haka ba za ka ce farin ciki yake ba. Tsayawar da direban ya yi ya sa Jawad ya ce, "Don Allah Imad ka yi haƙuri, na san ba ta kyauta ba, amma ka yi la'akari da yarintarta. Kar ka ce za ka yi mata hukuncin abin da ya fi ƙarfin shekarunta, don Allah ka sassauta mata." Kallonsa kawai Imad ya yi, don idan ya ce zai iya rabuwa da Fatoma shi ma ya san ya yi wa kansa ƙarya. Tabbas sai ya hukunta ta hukunci mai tsananin gaske, yanda ko da nan gaba ba za ta taɓa yin yunƙurin aikata makamancin abin da ta aikata yanzu ba. Numfasawa Jawad ya yi ya ce, "Ko mu je na ɗauke ta, idan ya so nan da 2 days please sai na dawo da ita." Wani kallon ka zama mahaukaci Imad ya watsa masa, sannan ya ce, "Ina da abubuwan da zan gabatar a gida da yawa, please ka sauka." Murmushi ya ce, "Wato korata kake?" Gyaɗa masa kai ya yi don ya san ba zai masa ƙarya ba. Murmushi Jawad ya ce, "Shikenan, sai an jima, amma ina sake baka haƙuri yallaɓai." Ko kallonsa bai yi ba ya ci gaba da danna wayarsa har ya sauka, sannan direban ya ja motar. Shiru Fatoma ta yi bayan ta idar da sallar la'asar ɗin. Ita kaɗai ta san tunanin da take yi, don bata san irin hukuncin da Imad zai yi mata ba. Don bata taɓa tunanin zai riga ta dawowa ba, da ko ƙarfe nawa ne za ta iya tahowa saboda dai kar ya riga ta. Gashi har yanzu bai shigo ba, duk da ta ji sanda convoy ɗinsa suka dawo. Ko ruwa ta kasa sha saboda duk a tsorace take. Taɓa ƙofar da aka yi ne ya sa ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa. Lokaci ɗaya ta fara shivering don tana tsananin tsoron abin da zai mata, musamman yanzu da kwata-kwata ba ta jin daɗin jikinta. Tamkar wani zaki haka Imad ya ƙaraso gabanta, ji tai kamar ta nutse a ƙasa ko hakan zai sa ya rabu da ita. Zama ya gefen kujera yana ƙare mata kallo from head to toe. Hawaye ya fara sauka a kan kuncin Fatoma saboda two eyes da ta yi da wata bulala. Saurin rufe idanunta ta yi jin kukan na neman ƙwace mata. Miƙewa yayi yana zuwa inda take, ya sanya hannunsa guda ɗaya haɓarta ya tallafa akan hannunsa, fuskar nan babu annuri. Sake rintse idanunta ta yi saboda tsoro. Cikin faɗa ya ce, "Gidan uban wa kika je?" Rawa jikin Fatoma ya fara yi, ta ma kasa furta masa ko da kalma ɗaya ce, sai kuka take kamar wadda ke gaban mala'ika. Baffa ya ce, "Wato baki da magana saboda kin fita yawon gabanki. Yar ficiciya da ke har kin san fita wani wajen ki kwana har tsawon kwanaki, wato duk abin da za a yi miki a yi miki, baki da asara. To bari ki ji, wallahi sai kin gane Allah ɗaya ne. Daga rana irin ta yau ba za ki sake aikata irin abin da kika aikata ba. Ke ko da kuɗi kuwa aka ce ki yi ba za ki ba. I will teach you a lesson." Fashewa ta yi da kuka ta fara zagaye ɗakin tana ba shi haƙuri. Sosai abin ya ɓata wa Imad rai, musamman yanda take kukan kamar ranta zai fita. Bai san sanda zuciya ta ɗebe shi ya finciko ta ta faɗo gabansa ba. Bulalar ya shiga sauke mata ta ko'ina don baya ma duba inda zai daka a jikinta. Kusan 10 minutes yana aikin dukanta. Tuni jikinta ya gama saki baki ɗaya don babu alamun tana numfashi. Duk jikinta ya fashe gwanin ban tausayi. Tsaki ya yi sannan ya taka cikinta ya bar da ita. Ya shige ya fita, ya mayar da ƙofar ɗakin ya rufe ya sanya knock. Sannan ya fice daga gidan gabaki ɗaya don baya jin zai iya ci gaba da kallon yarinyar. Musamman idan yana tuna abin da Yusuf ya faɗa masa a kanta. Wannan ne abin da ya ƙara Sawa ya yi mata wannan mugun dukan da bai taɓa yi mata irinsa ba. Kai tsaye gidan gonarsa ya shige, don nan ne kaɗai yake jin zai samu farin ciki a cikin zuciyarsa. Sosai gidan gonar zai baka sha'awa saboda irin abubuwan da ke cikinsa. Kai tsaye wajen da peacock ɗinsa suke nufa. Gamayyar ɗawisu ne aƙalla sun kai guda 50, maza da mata. Yanda suke buɗe jelarsu kaɗai ya isa ya sanya mutum nishaɗi. Zama Imad ya yi kan wata farar kujera yana kallon su. Har aka idar da sallar isha Fatoma bata iya tashi ba, duk da zuwa sannan ta farfaɗo daga suman da ta yi. Yanda fuskanta ta koma sai ta baka tausayi, dan ba za ka taɓa cewa ita bace. Duk fuskarta ta kumbura saboda irin raunukan da ya yi mata, sannan ko ina na fatar ta ya fashe, sai jini ne kaɗai ke ɗiga, ko kukan ma ta kasa yi, sai ajiyar zuciya da take saukewa. Duk irin yadda ta yi attempting na tashi, amma abin ya fuskara. Kifa kanta wanda ke barazanar tsage mata ta yi a kan cinyarta, tana jin wani irin jiri na ɗibanta duk da a zaunen da take. Har wajen ƙarfe 10 tana nan zaune, a hankali kuma a karo na babu adadi ta yi yunƙurin miƙewa da niyyar tashi. Wata irin ƙara ta saki saboda wani irin ƙullewa da cikinta ya yi. Tana jin kamar ana zarar ranta. Kasa komawa ta zauna ta yi, sai tsayawa da ta yi tana riƙe da cikin nata. Buɗe ƙofar ya yi bayan ya yi knocking nata ya shigo, kallo ɗaya ya yi mata ba tare da ya ce komai ba. Suka fita a ɗakin. Janta kawai yake yi domin ba tafiya take yi ba har, sannan kuma hannunta na kan cikinta. Yana shiga bedroom ɗin ya hankaɗa ta har sai da ta faɗi nan ƙasan kafet. Cikin kakkausan murya ya ce, "Daga yau nan ne wajen zamanki, kuma ba za ki sake fita ko da falon cikin gidan nan ba, sai dai ki rayuwarki a nan tunda 'yar iska kike neman zama. Kuma ko da school ɗin, billahi azim ba za ki sake zuwa ba muddin kina cikin gidan nan, sai dai idan bayan kin bar gidan nan." Duk irin halin da Fatoma ke ciki, hakan bai hana ta riƙe ƙafafunsa ba. Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Don Allah uncle, ka yi haƙuri ka bar ni na je makaranta, wallahi ba zan sake zuwa ko ina ba, don Allah uncle kar ka hana ni." Janye ƙafarsa yayi yana yi mata wani irin mugun kallo ya ce, "Idan kika sake riƙe ni sai na gwada miki mari." Saurin ɗauke hannunta ta yayi tsaki ya juya ya fita. Wani irin raunataccen kuka Fatoma ta fara yi. Kuka ne wanda yake tsuma zuciyar mai sauraro. Kuka ne wanda yake cike da abubuwa daban-daban. Kuka ne wanda yake tabbatar da maraicinta a wannan rana. Tabbas da tana da iyaye to haka ba za ta taɓa faruwa da ita ba. Ƙaddara ce ta raba ta da iyayenta ta kawo ta rayuwa inda ake ɗaukar ta tamkar dabba. Tun wani lokacin ma gwara dabba da abin da ake mata. Gashi ba ta da kowa wanda zai rarrashe ta, sai dai ta yi kukanta ya ishe ta har ta yi shiru abinta. Haka ta zauna ta ci kukanta har Allah ya sanya mata dangana da haƙuri, bacci ya ɗauke ta a wajen. Kallonsa Aira ta yi sai kuma ta ce, "Wai saurin me kake yi ne?" Hular hannunta ya karɓe ya ce, "Ba za ki gane ba ke kam, kawai sai na dawo." Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Wai kana nufin ba za ka ci abinci ba, za ka fita dear?" Murmushi ya ja hannunta ya ce, "I'm sorry, wallahi idan na tsaya makara zan yi, kuma kin san halin Imad dai." Haɗe rai ta yi ta ce, "Ni dama na san tunda na ga kana wannan saurin to shi ne ya kira ka. Shi ya fi nuna isa wallahi, ko kai da kake ɗan sarkin baka." Ganin kallon da yake yi mata hakan ya sa ta yi shiru da bakinta. Sai da ya ɗaura agogonsa sannan ya ce, "Ba na son sake jin irin wannan maganar a bakinki. Okay?" Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "I'm sorry dear." Murmushi ya yi ya ce, "Ya wuce, sai na dawo. Bari na raka ka to." Okay ya ce sannan suka fita suna riƙe da hannun juna. Rai ɓace Aisha ta ce, "Banda rainin hankali, ta san yau akwai paper amma ta yi zamanta. Haka ma ranar Friday ta yi, ko uban me take nufi da kanta ban sani ba." Murmushi Fa'iza ta yi ta ce, "Ke kuma kin fiye saurin fusata, maybe akwai wani abu. Kin san haka kawai Fatima ba za ta ƙi zuwa exam ba." Zainab ce ta ce, "Wallahi kuwa, amma mu kira ta a waya mana. Na ga kwana 2 ba ta hawa online kwata-kwata." Tsaki Aisha ta yi ta ce, "Ai babu waya a hannunta bare a kira ta, kuma gashi ba mu san gidan da take ba balle mu je mu ga ko lafiya." Da damuwa Fa'iza ta ce, "Gaskiya kam Allah dai ya sa lafiya." Amin Zainab ta ce sannan suka miƙe don sannan za su shiga biology.
Da ƙyar ta idar da sallar asuba ɗin, sannan ta zauna gefen gadon, banda raɗaɗi babu abin da jikinta yake yi mata. Ga bakinta da take ji yana yi mata wani irin ɗaci, rabonta da abinci har ta manta, dan ba ta iya cin komai, ruwa ma da ƙyar take samu ta sha, kuma shi ma sai ƙishirwa ta ƙure, kuma ba ta iya sha da yawa sai dai kaɗan. Hakan ya sa duk fatar jikinta ta fara yamushewa, kana ganin ta ka san babu wadataccen jini da ruwa a jikinta. Cikin sati ɗaya da ta yi a haka, ko da sau ɗaya Imad bai leƙo ta da niyyar duba ta ba, sai dai kullum ta je alamun tashin motarsa idan zai fita. Idan har wanda ya san Fatoma watanni 3 da suka shige zai ganta yanzu, to tabbas sai ya yi da gaske kafin ya iya gane ita ce. Duk ta yi baƙi, ga wata uwar rama da ta yi, idanunta duk sun faɗa ciki. Fatoma wacce ta kasance mai yawan hira da wasa da dariya, yau sai ta yi kwanaki ba tare da ta ce uffam ba. Idan har za ta buɗe bakinta, to sai dai wajen karatun sallah, amma ko kaɗan ba ta hira. To da wa ma za ta yi hirar? Ita ba uwa ba, ita ba uba ba. Allah sarki, kaɗan daga cikin ƙalubalen maraici kenan. Cikin kwantar da murya da son faɗa masa gaskiya ya ce, wallahi da gaske nake maka, babu amfani wannan abin da kake aikatawa. Yarinya ce ƙarama, bata san komai ba. Kowace irin tarbiyya kake so za ka iya ɗora ta kuma ta bi, amma wallahi duk ranar da Fatum ta fara gane kanta ba za ka taɓa iya lanƙwasa ta ba. Duka baya taɓa sawa yaro ya daina abu, sai ma tunzura shi da yake wasu lokutan. Bare kuma Fatoma da ba ta da saka magana ko kaɗan. Yarinya ce wacce ba ta da damuwa a rayuwar kowa. Beside kuma ba ta da laifi, dan ba ita ce ta kawo kanta gidanka ba, bata cancanci irin wannan rayuwar ba. Kamata ya ka tausaya wa maraicinta, ka kula da rayuwarta na ɗan wannan lokacin, ka daina dukanta domin hakan tamkar zaluntar ta kake. Ka rinƙa ƙoƙarin sassauta fusatarka a kanta, kuma wani lokacin ba laifi ta yi maka ba, kawai saboda kana jin cewa ka tsane ta cikin ranka yasa kake mata haka. Dan Allah Imad, ka faɗa min menene laifin Fatoma da ya sanya ka tsane ta? Dan Allah ka faɗa min. Shiru Imad ya yi don tabbas ba shi da amsar bashi, kuma bai san dalilin haka ba. Kawai ya ji baya ƙaunar ta ko kaɗan cikin ransa. A duk sanda ya ganta ji yake yi tamkar ya shaƙe mata wuya ta mutu, kowa ya daina ganin fuskarta. Bai taɓa jin tsanar mutum cikin zuciyarsa irin Fatoma ba. Ko menene dalili oho. Jawad ya ci gaba da faɗin, dan Allah ka buɗe yarinyar nan kuma kar ka sake rufe ta saboda alfarma Annabi. Ko da ba za ka kula da ita ba, to kar ka cutar da ita, ka bar ta haka nan please bro. Ajiyar zuciya Imaduddin ya sauke sannan ya gyaɗa masa kai. A hankali ya ce, insha Allah, ko dan saboda kai, na san baka son ganin matarka cikin damuwa, right? Kallonsa Jawad ya yi amma bai ce komai ba. Da sallama ta shigo falon, tana sanye cikin wata atamfa Holland coffee colour, ta sanya farin mayafi ɗan ƙarami, hannunta riƙe da maƙullin mota. Gaisawa suka yi da Jawad sannan ta kalli Imad ta ce, dama zan fita ne. Okay, ya ce mata sannan ta juya ta fita abinta. Kwance ya tarar da ita ta duƙunƙune a cikin duvet. A hankali ya ƙarasa gaban gadon ya tsaya yana kallon fuskar ta wacce ta gama sauya kamanni. Gefen duvet ɗin ya daka, hakan ya sa ta buɗe idanunta saboda ba ta da nauyin bacci. Da sauri ta yi baya cikin tashin hankali ta fara faɗin, dan Allah uncle, ka yi haƙuri dan Allah. Kallonta kawai ya tsaya yana yi dan bai ma san abin da zai ce mata ba. Kuma dama ba shigowa ya yi dan ya yi mata maganar ba. Tsayawa ta yi da kukan ganin ya juya ya yi fitarsa. Jingina ta yi da jikin gadon tana sauke numfashi a hankali, sai da ta natsu sosai sannan ta miƙe tana tafiya a hankali ta shiga toilet. Da mamaki ta ƙaraso tana kallonsa. Murmushi ya sakar mata, ita ma ta mayar masa, amma kana ganin ta ka san mamaki ne fal a fuskarta. Gaisawa suka yi ya ce, sannu, kin ganni a gidanku ko? Gyaɗa masa kai Aisha ta yi ta ce, eh mana, kamar na taɓa ganin ka. Murmushi Kamal ya ce, eh mana, ke ce ƙawar Fatoma ko? Gyaɗa masa kai ta yi, nan ma ya ce, dama ina son na tambaye ki ne. Aisha ta ce, Allah ya sa na sani. Gyara tsayuwarsa ya yi sannan ya ce, dama Fatoma ce bana ganin ta kwana 2, kuma na kira wayarta several times amma switch off. To shine na zo school ɗinku jiya na tambayi wasu 'yan class ɗinku, suka ce mini ke ce best friend ɗinta, shine na zo na tambayi ki ko lafiya.
Numfasawa Aisha ta yi sai kuma ta ce, "Wallahi ni ma abin da ke damuna kenan, ina cikin tashin hankali. Yau kusan sati 2 kenan ban ga Fatima ba, kuma ban san inda zan same ta ba. Ba ta zuwa makaranta kuma babu waya a hannunta. Duk na damu." Da mamaki ya ce, "Ke ma baki san inda take ba? To kina ƙawarta baki san gidansu ba?" Hawayen da ke zubowa fuskar ta sannan ta goge a sanyaye ta ce, "Ai ba ta gidansu saboda babanta ya rasu, mamanta kuma ba ta garin nan, tana gidan relatives ɗinta kuma ban san gidan ba." Dafe kansa yayi cikin dubin damuwa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ina matuƙar son ganin yarinyar nan, yanzu babu inda zan ganta. Hasbunallah." Kallonsa kawai Aisha ta yi don ita ta ma fi shi son ganin Fattum, tunda suke ba su taɓa rabuwa irin haka ba. Ko da kuwa hutu aka yi Aisha za ta je gurinta su zauna su yi ta hira, amma sai gashi cikin lokaci ƙanƙani ta neme ta ta rasa. Shiru ya yi na wasu mintuna sai kuma ya ce, "Shikenan, zan tafi. Insha Allah zan sake shigowa na ji ko akwai wani abu da kika samu." "Okay," Aisha ta ce masa, sannan ya zaro rafar 'yan 200 a aljihunsa. Yana kallon ta ya miƙa mata ya ce, "Take this." Girgiza kanta ta yi ta ce, "A'a, na gode sosai." Murmushi ya yi sannan ya ajiye mata kuɗin a gefenta ya bar wajen. Tana nan tsaye har ya tashi motarsa sannan ta ɗauki kuɗin ta shige gida. Tsaki Salim ya ce, "Kai ma ai kayi ganganci har zaka bari baka karɓi adres nata ba, to yanzu gashi babu wayar kuma baka san inda take ba." Hannunsa ya sanya ya wargatsa gashin kansa sannan ya ce, "Idan har ina da rabon aurenta, na san tabbas wata rana za mu sake haɗuwa. Ina jin hakan a cikin raina." Gyaɗa kansa ya yi ya ce, "Eh lallai, to Allah ya tabbatar da alkhairi." Jingina ya yi da jikin kujerar ya ce, "Oh God." Kallonta kawai Jawad yake har ta ƙarasa sakowa daga kan benen. Tafiya take yi tamkar wacce ƙwai ya fashewa a jiki har ta ƙaraso wajensu. Tsugunawa ta yi tana cize leɓe saboda wata irin azaba da ta ziyarci ƙwaƙwalwarta. Imad ne ya ce, "Tashi nan wajen." "To," ta ce sannan ta kama kujera tana niyyar tashi. Da ƙyar ta miƙe tana haɗa wani uban gumi ta zauna a kan kujerar tana mai da numfashi. Jawad ne ya ce, "Baki da lafiya ne, Fattum?" Girgiza masa kai ta yi ya ce, "A'a, ki faɗa min gaskiya, menene yake damunki?" A hankali ta kalle shi, hawaye na tururuwa a idanunta ta ce, "Yaya, ƙafata ciwo take min kullum haka." Jawad ya ce, "Ayya, sannu kin ji, bari zan kawo miki magani sai ki dinga shafawa, okay?" Gyaɗa masa kai ta yi. Imad ya ce, "Have you eaten?" Girgiza kanta ta yi ya ce, "Tashi ki je ki ɗeba abinci." Kwaɓe fuska ta yi bata ce komai ba. Ganin yadda ta yi yasa ya ce, "Ko me ake ta kawo miki?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "A'a, na ƙoshi." Haɗe rai ya yi sannan ya kira wata maid cike da ladabi ta ce, "Ga nisa, ki kawo abinci amma ba mai nauyi ba, something liquid haka." "Okay," ta ce sannan ta juya ta bar wajen. Juyi kawai take yi a kan gadon amma ta kasa bacci, banda ciwo babu abin da cikin take mata. Gashi daman wajen yayi wani irin ja da kuma kumbura. Tun ranar da Imad ya dake ta bata taɓa nuna wani abu a gabansa ba wanda zai sa ya fahimci haka ba. Da kyar take iya taka ƙafarta, duk jijiyoyin wajen sun riƙe. Haka take kasancewa duk dare cikin rashin samun wadataccen bacci. Fitowarta kenan daga wanka, tana tsaye tana ƙoƙarin shafa mai a jikinta. Bata san sanda ya shigo ɗakin ba har ta gama shafa man sannan ta zame towel ɗin da niyyar ɗaukar riga. Ke! To masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci za mu tsayar ta anan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin sannan ni Aisha Ahmad Uku da nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.